Kullum ana magana ai ta zagin almajirai, ai ta zagin almajirai. Ba mun ce muna son ai bara ba ne, ba na son bara kwata-kwata na yara ƙanana, kuma na yi imani da cewa wajibin iyaye ne su ciyar da 'ya'yansu. Amma fa ni ban ga ta yanda wai gwamna zai fito yana maganan baya son bara ba. Ban ga wannan hanyar ba. Ko wani me ake cewa mai mulki da ya shaƙe yake rayuwa wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil harami, sannan ya zo wai yana maganan wai almajirai sun da ai ba kai ka cinye kuɗin almajiran ba. Ban san ko an fahimce ni ba. Ta yaya za ka zo kana maganan wai kana ba ya da ni a gani na bai kamata ya sami courage ɗin da zai yi wannan maganan ba, sai idan ya tsaya ya yi wajibinsa. Abin da suke yi fa ya haifar da yaran nan a titi suna bara. Ba wani mai bara akan yana son yin bara a zatona. A zatona tilas ce in ka sami yara masu baran nan, duk da zaka ji ai ta cewa yaran gari ne, yaran gari ne, amma reality ita ce in ba za ka tsabbaka masu bara, ka tsabbaka masu ƙananan sana'o'i a duk garuruwa, amma ka ɗauka masu baran ma, za ka samu in Allah ya da fiye da rabi waɗanda suke garuruwan da idan aka ce damina ta wuce ba abin da iyayensu za su iya yi. Ila sun fito daga can ƙarshen arewa inda talauci ya riga ya addabi mutane, to kuma yanzu ga rashin aminci kuma ya zo ya hana noman ma. Abin da ake ciki kenan fa. Kamar maganan ne sai a ce wai su tafi, yaran almajiran nan su tafi makarantun boko su kaza su kaza. Kai makarantan bokon naka ka san ba zai iya accommodating 1/5 ɗin al'umma ba. Ka ce karatun mandatory ne, amma ka yi makarantun kana da mutane 100,000, ka yi makarantar da zai iya ɗaukan yara 5,000, kuma kana cewa dole a je makaranta. Da Allah, da wace ƙwaƙwalwa kake tunani? Da wace ƙwaƙwalwa muke tunani ne? Kuma kuɗin ragowan yara 100,000 da za su je makaranta ba babu ba ne, corruption ne ya hana a yi. Makarantar da za a gina ta a naira miliyan 50 ko 100, an mai da figure ɗin miliyan 500. Saboda haka maimakon a gina 10 biyar, ɗaya za a iya ginawa. Abin da fa yake faruwa kenan. Kun fi ni sanin duka wannan abin. Kuɗin da ake kashewa don a gina makaranta ɗaya, in Allah ya yarda a gaskiya kila za a iya gina biyar ko shida. Saboda haka sai aka gina ɗaya, ɗayan kuma ba waje. Sai ka je ka sami makaranta aji ɗaya rijista yara 500 a class. Class ɗaya yara 500 akwai fa. Sannan har yanzu wanda suke yawo a titi sun fi na makarantar yawa. Ba ashe ma wannan malaman almajiran taimakon ku suke yi. Ashe taimakon ku suke yi da suka riƙe yaran, aƙalla a wannan lokacin ba su je wajen shaye-shaye, ba su je wajen iskanci, ba su je wajen abubuwa na lalacewa ba. Aƙalla daidai lokacin da aka riƙe maku su a makaranta suna koda ba su komai an tare su ne. Ya kamata ku biya ma wanda ya muku wannan aikin. Ko da ba karatu suke yi ba, ya riƙe su ne kawai ya aje su daga safe zuwa yamma ba su je ko ina ba. A irin duniyar yau da in suka fita kila shaye-shaye za su je, kila batsala za su je, kila barna za su je, kila wani abu. Sai gwamnati ta samu ga wani ya riƙe mata ɗaliban ya tasa su a gaba, yaran ba su je ko ina ba, don haka ba su yi wannan barnan ba. Ai ya kamata ma a biya shi. Bai kamata wannan ya zama wai shine abin tuhuma da meye da sauransu ba. Kuma baran nan da suke yi fa tsaban talauci ya haifar da shi. In ma doka ne, kai ne ba kai dokan da zaka tsara ka tabbatar talaka ya tsaya daidai gwargwadon resources. Kuma ina resources ne? Misali ka ce shikenan, a'a ai sun hayayyafa da yawa ne, kamar yadda ni na faɗa yanzu misali, hayayyafa da yawa ne. To kaddara matarsa ɗaya ɗansa ɗaya, 30,000 albashin sa, ya zai yi? Kaddara bai hayayyafa da yawan ba, ya tsaya da mata ɗaya da ɗa ɗaya, ka ba shi 30,000, yayi yaya da shi a wata? Mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Amma talaka a wannan zamanin, a halin da muke ciki, ba abin da ya cancanta sai a ji tausayinsa kawai.